Kutumar durin uwarsa kuma yi screen record ku kai mai ji ya san kira na yana kuka uwarsa za ta tsine mai dan mai cin uwarsa.
Idan ka sake shiga 18 ɗina, wallahi sai na ci kutumar bantan bura ubanka.
Malam Ali ya ruɗe, uwarsa za ta tsine mai. Sai na ci bura ubanka Aminu J Town in ka sake shiga, cewar Babiyana. A halin yanzu dai Malam Ali ya shiga tasko, domin kuwa labarin da ke zuwa mana shine uwarsa mahaifiya tana ƙoƙarin za ta tsine masa albarka domin abubuwan da yake aikatawa, ya auri mata har sama da bakwai. Lalle dai wannan labari na zuwa ne daga gurin su Babiyana, iyayen update a TikTok, domin su ne suke kawo irin waɗannan labaru su tabbatarwa da mutane gaskiyar lamarin da ake ciki. Lalle Babiyana ta tabbatar da cewa Malam Ali ya kira ta cikin kuka yana cewa mahaifiyarsa za ta tsine mai albarka in har bai zo ya yi abun da ya dace ba. Ga nan bidiyon yadda abun ya faru, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Babiyana Pero asararriya.
Asararre.
Angon Alfa, angon Alfa.
Ni kaɗai nake zagin Babiyana a zauna lafiya. Babiyana, kin san Allah.
Na'am.
Baran fara miki wani abu, kina ji ko? Na rantse da Allah mutanen TikTok sai Allah.
Uban ɗan arewa yayi magana.
Mutanen TikTok sai Allah. Me yasa mutane munafukai ne? Dan Allah da Annabi, duk wanda zai je gidan Malam Ali ya nuna ma Malam Ali Babiyana ba daidai ba take, ba ta son shi ne. Dan Allah dan Annabi ya daina zawa gidan Babiyana kuma ya tsaya ya mata daɗin baki. Duk wanda suka je gidan Malam Ali na gansu kuma suna zawa nan gidan ki ta miki surutu, suna miki munafurci. Dan Allah da Annabi, me yasa mutane munafurcin ku yayi yawa? Dan Allah. Ba a ce ba kar ka je gidan Malam Ali, ka je gidan shi kai live.
Record. Za mu
Kana ji, ba a ce ba kar ka je gidan Malam Ali, ka je gidan Malam Ali kai live, amma ka nuna masa cewar wane kayi kuskure, Babiyana ba ta son ka mai ta rufa maka asiri ya kamata, amma ka je kana ziga shi kuma ka zo nan kana ma mutane munafurci.
‘Yan bura uba ba, kuma shi Malam Alin don kutumar durin uwarsa kuma yi screen record ku kai mai ji ya san kira na yana kuka uwarsa za ta tsine mai dan mai cin uwarsa. Ni na fi ƙarfin ɗan hau ko ɗan shegiya ko ɗan
Amma sun san da haka. Amma sun san da haka suke zuwa suna ziga shi don neman wani abu ko don a yi following ɗinku ko wani abu.
Uwa ya ɗauko min karuwa ya ɗauko min ya haɗa ni da ita a matsayin uwarsa.
Wallahi dan arewa tun jiya da Babiyana ta fara wanke shi na san wallahi sai yayi mata sharri.
Ka gani gashi nan wani faffa ya ci ido da ido. A'a. Kin gane sharri in yayi sharrin sa, sharri in yayi sharrin sa shi ya sani, amma ni abin da bana so, munafukan da suke tare da Babiyana suna gindin Babiyana, ba dole ba ne sai kun so ta, ba dole ba ne sai kun bi ta.
Wallahi tun da na ji tana wanke shi na ce wallahi sai ya mata
Ina tare da Babiyana shekara da shekaru nake tare da ita, bana son wani ya matso ya munafurce ta. Duk uban da ya san zai matso dan munafurci, dan kutumar ubansa, kar yanzu ake zuwa wannan gidan, ya je can gidan Malam Ali ya zauna, ba a hana shi ba. Ba a ce ba kar ka je gidan Malam Ali, ka je can kai duk abin da ka ga dama. Amma munafukai sai ku je can kuna zaginta, kuna fafaɗa mata maganganu, amma sai ku zo nan kuma har ku nuna Babiyana ki yi haƙuri, ki fita da ki ƙyale su kawai, ki yi waye, ki yi waye. Me yasa mutane jahilcin ku, dakikancin ku yayi yawa?
Irin dina ba
Nasiru ba za ta yi ba fa, ba ta da abin nan, ka riga ka gama yin
Saboda a bidiyon da Babiyana ta yi jiya, a bidiyon da ta sake nashi jiya, akwai kalmar da ta so ta fito daga bakinta sai ta yi sauri ta kauce. Inda take cewa ta je ta ga matar shi guda ɗaya, bai da wata mata, sai ta ɗan tsaya. Ai wallahi tallahi kina jin maganar nan kin san akwai wata magana.
To. Mu ba
Akwai ta ni shekaran jiya ma nake gaya wa Babiyana.
Ita tana da tausayi ne, kin gane, tana da tausayi ne. Wallahi duk abin da suke ba wanda bana bibiya. Qur'anin Ubangiji ina hawa online tun safa har dare, ina aiki na, ina online, ina kallon kowa ɗaya bayan ɗaya.
Kun san menene? Mahaifiyarsa fa ya haɗa ni da ita, ta ce wallahi sai ta tsine mai albarka, na ce ki yi haƙuri.
Wallahi Babiyana ba asalin
Sai ta ce to sai dai in yi bidiyo in wanke shi. Zan ɗauka tsinanne ne shi, ɗan shegiya ne shi, zai je ya ɗau haya uwa, uwa abar wasa ce ana canja uwa.
shi ba ce. Ai
Ai bai san darajar ta ne?
Wallahi da na ga bidiyon nan na ji daɗi.
Ai bai san darajar ta ba, Babiyana bai san darajar ta ba kawai dai bai
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Wai
Ni ba
Ki yi haƙuri.
wai har
Ki fita harkar su kawai. Ki fita harkar su, duk wani shegiya za ta kawo miki wani update. In dai ba wai ya shafe ki ba ne, kawai ki daina karɓa. Yawwa.
Shi ne daidai ma duk ki fitar da kanki daga cikin
Ni fa tun daga na
Daina karɓa.
wannan.
ɗin nan na so in miki magana in ce ki daina mace ta daina zuwa live tana faɗa abubuwa sai kin je kin yi investigating.
Musamman update in na aure ne ma akwai matsala.
Kan wanda kika ƙara ɗaukowa live ɗinki ya zo ya gaya miki me yake ciki, waye waye, ya fara bin ki private ki investigating kafin ki zo ki broadcasting matarsa.
Kuma barin gaya muku, a nan gidan muna nan buɗan bakin ita Fanti ta ce ma Babiyana, ki ba kina Kano ba, ni ma ina Kano, za mu haɗu anjima. Sai ta ce to shikenan. To tunani na ma sun haɗu sun yi magana, aka wuce wannan. Sannan kuma da aka zo nan, evidence ɗin da Fatima ta bayar ya sha bamban da evidence ɗin da ita Fanti ta bayar. Sannan kuma Fanti a nan, the only thing da take so ta bige mu da shi shine magana. Tafi kowa voice saboda ya zama ita tafi kowa gaskiya, which is very wrong.
Wallahi Muhammad, abun ya bani mamaki.
Sannan kuma
Nasir, ya haƙuri, Sahil is a very dangerous person. Ka ɗau uwar da ba taka ba, uwar haya, uwar haya.
It is, I can see.
Haba, uwa abar wasa ce ga ɗa namiji.
It is.
Uwa ka ɗauko hayar uwa, ka ɗauko wata karuwar banza ka ce ita ce uwarka.
Ko bidiyon da yayi To a bidiyon da yayi ma yace gashi zai nuna matan shi ita kaɗai ne, har bidiyon, har ƙarshen bidiyon, har ɗayan bidiyon da yasa na duba bai sa ba.
Ya saka, baka kula ba.
Bai sa ba.
Na
Babu, bai sa ba. Ki je ki kalli bidiyo da kyau.
Saboda rainin hankalin yayi yawa.
Har da forward da backward na ringa yi saboda na fahimci menene yake cikin bidiyon, har next bidiyon da yake kai na duba babu.
Ɗan feran bura uba, kai kuma ɗan feran bura uba, ka kiyaye ni.
Kai jama'a.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta ɗura wa Aminu J Town ashar, inda ta ce sai ta ci ubansa idan ya sake shiga harkarta. Lallai dai yanzu haka Babiyana ta ɓallo ruwa da Aminu J Town, domin kuwa ta tsokano tsuliyar dodo, don ko kowa ya san cewa Aminu J Town ba rabuwa zai yi da ita ba. Domin kuwa ta yi bidiyo ne ta dinga kutuntuma masa ashar kamar 'yar maguzawa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Aminu J Town Boy, shawara ce nake aika maka. Ni ba 'yar wasan Hausa ba ce, kuma babu ɗan kutumar durin wadda nake tsoro wallahi a kaf TikTok, sai dai mutuncin mutum ya sa in barsa, ba dan ina tsoron wani ɗan cin durin ba. Yadda kake tunanin ɗan hau ne kai mai kaca ba ka da kunya, haka nake nima ba ni da kunya, nake ganin gabana. Duk wanda kake taɓa ƙyale ka suke yi. Billahi lazi huwar rahmani, ka shigo 18 ɗina sai mun yi kutumar durin wadda ba a taɓa yi ba a TikTok. Bari in sa maka voice ɗinka da kaje kana yi. Duk kutumar ubancin da kake yi da zagin mutane da taka mutane da abubuwan da ba a rasa ba da cutan mutane, kai ba a yi maka fatan kar ka gama da duniya lafiya ba, sai ni ina tare da uwata lafiya. Dan durun mai bakin iyaye, to ka sake shiga harkata sai na ci kutumar ban tambura uban babanka, na rantse da Allah.
Amma ina da yakinin
Ai duk mutanen TikTok matan nan ne ai suna shakka ta.
Kana ji na?
Dan ni ba na harkar mace mace wai kamar dan Daudu wancan da kira ka ce kaza. Ko ba biyana na kira ta ni zakin ta nake, saboda ba biyana ta kama hanyar da na rantse da Allah ban taba ganin mutumin da nake yakinin ba zai gama TikTok lafiya ba ta. Saboda hanyar da Babiyana ta ɗauko, akwai mutumin da kake ganin shi a TikTok ba kowa ba, amma in ya tsine maka kai da zaman lafiya har abada.
Wallahi haka ne.
Akwai mutumin da in ya ce Allah maka albarka sanadin TikTok, wallahi ba za ka tafi ba. Yasa kullum nake ƙoƙarin in yi abin da zan siya wa kaina mutunci, a dinga samun albarka, saboda ban san bakin wani ba.
Da kake abubuwanka, mugu shi ya san makwantan mugu. Ka san ni na san ka, wallahi ka san ni na san ka. Kar mu fito mu yi ya gari ga a nan tsakiyar masana'anta ta TikTok. Wallahi tallahi karan bana shi ke maganin zoman bana. Ni ba fim bace da zaka fito kai intimidating ɗina. Na san ka ciki da bai, na san abin da zaka yi, na san abin da ba za ka yi ba. Yauwa, na san tsoron Allah ka inda yake zuwa da inda ba zai. Ni ba wai wannan budurwar taka bace da kake ikirarin zaka kashe ta ta ƙyale ka. Idan ka sake shiga 18 ɗina, wallahi sai na ci kutumar ban tambura ubanka. Na fi ka hau, na fi ka rashin kunya, kuma kai ne ba za ka gama. Kai TikTok ɗin banza, TikTok ɗin wofi, ai ba duniya ne ba zan gama da shi lafiya ba, ko kai ba za ka gama da duniya lafiya ba, saboda ɗan kunama ne kai. Ɗan kunama ne kai. Ka manta laptop ɗin abokinka da ka ɗauke ka hana shi, sai kawai ya gani rana tsaka. Ko kuma waya saboda budurwarka Aishan Baba ta kawo mun update akan ka, ta tona maka asiri, ka sace mata iPhone 14 ɗinta, shine ka kira ni ka ce min wani da gangan na ki ɗaukar waya ka. Duk wanda zai zo ya kawo min update ya kawo min shi nan, kuma ni bani tsoron ka.
Wallahi ba gudu ba ja da baya, ka sake shiga 18 ɗina ko sai na maka abin da wallahi har ka mutu ba za dan fasiki irin ka, saboda wai na fito na zage ka shine kake tunanin wani abu zai faru. Wawan banza, wawan wofi, ni bani tsoron ka wallahi. Kai ma ka san bani tsoron ka, na san ka ciki da bai. Kar ka sake shiga sabgata, idan ba haka ba wallahi tallahi za mu yi abin da ba a taɓa yi ba a TikTok. Banza, wawa irin ka, kare.
Su ne wannan Hajiya Bilkisu ta Kaduna da Abuja, sai kuma ita, sai kuma Fatima Idona Idanka. To sai nake tambaya ta kan cewa ba ta tunanin kan cewa ya je aure a ɓoye ba da saninsa ba ko wani abu. Sai ta ce ta yi imani da Allah kan cewa mijinta duk abin da zai yi baya ɓoye mata da dai sauransu. To ba akwai wani hanzari dai ba gudu ba. Fatima Idona Idanka ta Faransa da shi kan shi Abdulaziz Sahir, wato Malam Ali na kwana 90, ɗazu mun samu daidaito.